Assalamu alaikum. Muna fatan dai lafiya.
Babanmu ya mutu, mun zama marayu. An ce babu maraya sai rago.
Mun zabura mun noma gonar da babanmu ya bar mana na gado. Amma abin da muka samu mu huɗu gaba ɗaya bai fi abincin mutum biyu ba.
An ce ba mu saka taki ba ne, noman da ba a sa taki ba, ba a samun komai.
Mun sayar da dukkanin abin da muka mallaka, mun sayi taki. A maimakon gonar da ya haɓaka, sai ya naƙasa.
An ce ba mai amfani da takin Boko Fertilizer ba ne. Domin shi ne takin da idan kai amfani da shi a ƙaramar gona take iya ba da amfanin gonan da ya fi na babban gona.
Mun sai da rabin gonarmu, mun zo da kuɗi isasshe domin mu ma a ba mu Boko Fertilizer domin sunan mu ya canja daga marayu.
Ina fatan za mu samu Boko Fertilizer, ba za a ce mana an wawashe shi ba.
Shi Boko Fertilizer bai taɓa yankewa ba, kuma muna da shi kala-kala, kuma sunan shi ma bunƙasar gona.
Alhamdulillah. Yaya, da kaka zan ƙara aure.
Ni kuma zan ƙara yaya.
Boko Fertilizer hanyar haɓaka gona da kuma haɓaka arzikinku. Boko Fertilizer akwai ire-irensu kamar NPK 20-10-10 Special, 20-10-5, 15-15 Special, 27-13-13, Special Maize Blends da sauransu. Suna da takin zamani na masara, shinkafa, dawa, maiwa, gero. Yana nan a Kuntire kan titin zuwa Ungogo, number 61, Kano State. Lambar waya 070 35697939.
Sunana Abu.
Ya muku duk wani tanadi na jin daɗin rayuwa. Wuri mai tsafta da samar da natsuwa bai yi kama da hotel ba, kai ka ce gidanka ne kawai a nan. Tsarinmu na mutunci da mutuntawa zai yi matuƙar burge ku. Ku same mu a number 40 Sultan Road, Kano State.
Ku neme mu a lambobin waya kamar haka. Ramlat Apartment, aljannar duniya.
Gidan sarauta.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.
Ai, me yasa ya kace renan hankali ne?
Ai. Wani ina gaya ma in dai ka daina ajiye na in fi minti 5 nema ina ta wani ka riƙa sauke na a waje.
Ya haƙuri. Magagin bacci ne ɗauke ni kuma makullin yana cikin ɗaki.
Dama bacci ka zo yi, to waye ce ma ka rufe bayan ka san cewa ban dawo ba?
Alhaji ne ce a riƙa rufewa in dare yayi.
Ban dawo ba, bana dawowa sai dare yayi, ka san wannan ɗabi'a ta ce. Na gaya ma idan ba za ka iya ba a nemo wanda zai iya jurar yacce nake. Ni sai dare yayi nake dawowa. Idan na ci gaba da dawowa ko na sake dawowa na riƙa yin wannan fa minti 5 ina jiran ka a waje sai ne ma jahilci.
Ka yi haƙuri, ba za a kuma ba. Allah ya.
Bintu?
Na Umma?
Ƙarfe nawa ne yanzu?
1:30.
1:30. Hmm? Amma kike zaune baki bacci ba?
Wallahi Umma, exam ɗin da za mu yi na gobe ne yana da wahala kuma shine na ƙarshe. Shi yasa nake so na haddace shi a kaina. Don ina so duk rintsi ga na ci exam ɗin nan.
Ban da abinki Bintu, ai baki taɓa faɗuwa a jarabawa ba. Sai dai so kike kiwa cinyewa wannan jarabawar yanda ake cewa ki mata cinye du. Hmm? Ki tanɗe ta ko ma ki ɗaya bai faɗi ƙasa ba ko?
Umma kenan.
Yanzu zan tafi in je ni ban ɗaki kafin in dawo. Ki aje littafin nan ki kwanta ki bacci, kin ji ko? Ba a shiga ɗakin jarabawa da tarin karatu ko tarin bacci. Idan kika haɗa su biyu, faɗa za su zo suna yi a junansu. Daga ƙarshe bacci ne zai huce akan karatun da kika yi don gobe.
Wannan gaskiya ne. Don akwai wata da na taɓa gani tana rubutun jarabawa biron ta ya faɗi a ƙasa saboda gyangyaɗi.
To kin gani ko?
Allah sarki Umma, ni fa ba fa karatu ne yake hana ni yin bacci ba.
To me yake hana ki bacci in ba karatu ba?
Umma, a duk lokacin da na tuna baba yana can wani gida idon shi biyu yana gadin mutane suna bacci, sai in ji nima baccin ya ƙaurace min.
Bintu kenan. Duk sanda kika tuna wannan, kada ki manta mahaifinki ya tafi ne neman kuɗi wajen sana'arsa kuma neman halak ɗinsa. Wasu suna can sun ƙoshi da haram a cikin daren nan suna ta baccinsu. Idan har kika kawo wannan a cikin ranki, za ki samu sanyi a zuciyarki kuma bacci zai ɗauke ki.
To Umma.
Dada.
Kakana.
Wancan mutumin yana renin hankali. Sai in zo kawai na fi minti 5 neman magana yana ya ƙi ya buɗe.
Na ga duk abin da ya faru, ba sai ka gaya min komai ba kaka. Kakana.
Dada. Wannan mutumin ko in dai na kuma zuwa da daddare na fi minti 5 ina jiransa a jewa. Ya ƙara ɓatan lokaci sai na mammore shi. Ana ji ko ba an ƙara kora ma in na kuma dawowa na fi minti 5 ina jiran ka baka buɗe ba ko sai na kakkafe ka na more ka.
Ya haƙuri.
Kakana.
Wuri lason.
Wuce. Ka haƙuri kakana. Salihu, wai dan Allah me isa kake son ɓata ma yaron na rai ne?
Alhaji, mukullin nake nema ma ban ga inda yake.
Mukulli kake nema? Ka kwanta ka dinga sheƙa baccinka, ka ja bargo. Ina kallon duk yadda duk halin da kake ciki.
Ai haƙuri Alhaji, na ɗan kishin gida ne. Ka san lokaci yana kaiwa ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 kafin.
To tunda ka san haka, dan me za ka yi bacci kafin ya dawo? Eh? Ba fa sabon abu ba ne. Wai kullun sai an gaya maka, kullun kana da girma kana. Salihu, ka fa san yadda nake son yaron nan. Sunan kakana yake da shi. Kuma kakan nawa ba wai kawai ba ordinary kaka ba, kakana ne wanda ya nuna min soyayya da babu wanda ya taɓa soyayya nuna min ita a duniya. Shine kakana wanda saboda tsananin soyayya da yake min ya sakalta ni, ya shagwaba ni. Saboda ƙaunar da ya nuna min ya sa ni ma na ƙaunace shi, na sama yaron nan sunansa.
Ina da
Hakan ni to ashe makana da labari. Ka san da wannan sarai. Kuma saboda haka nace tabbas ni ma duk irin shagwabar da kakana ya nuna min sai na yi masa. Na shagwaba shi saboda dai in nuna ƙaunar da nake masa. To dan me zaka riƙa bata masa rai?
Ai haƙuri Alhaji, haka ba ta sake faruwa.
Shikenan. Gobe idan ka gama ka tashi daga aiki, kafin ka tafi gida ina son ganin ka.
Ana ji ko ba an ƙara kora ma na kuma dawowa na fa minti 5 ina jiran ka baka buɗe ba ko sai na kakkafe ka na more ka.
Salihu, ka fa san yadda nake son yaran nan. Sunan kakana yake da shi. Kuma kakan nawa ba wai kawai ba ordinary kaka ba, kakana ne wanda ya nuna min soyayya da babu wanda ya taɓa soyayya nuna min ita a duniya. Shi ne kakana wanda saboda tsananin soyayya da yake mun ya sakalta ni, ya shagwaba ni. Saboda ƙaunar da ya nuna min ya sa ni ma na ƙaunace shi, na sama yaron nan sunansa. Wato, Salihu, na lura shekaru sun fara kan maka. Kullum daga yawan bacci sai mantuwa sai ruɗewa. Gaba ɗaya dai abubuwan naka sai lalacewa suke. Saboda ina ganin ya kamata ka haƙura da aikin nan. Ka je ka nemi wani abin da shekarunka za su iya yi maka yanzu.
Alhaji, ka yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi ka araba ni da aikin nan. A taimaka min, a rufa min asiri.
Salihu, abin nan naka fa shigantaka ce fa. Shigantaka ce ba wani abu ba. Saboda lokacin da ka zo gidan nan kana saurayi da ƙarfinka, ko jirin mota ta ka ji akan layi, sharaf da gudu sai dai ina dosowa sai dai ka buɗe ƙofar mota. Eh? After all, aikin nan ba wani aiki ba ne, gate ne kaɗai za ka buɗe a shiga ka rufe. Ban baka aikin, ban ce aikin tsaro na ba. Ba za ka yi aikin security ba. Ka san na da masu tsaro da bindigoginsu da komai, amma ƙofa kawai sai ta gagare ka. Ba za ka iya ba, dan Allah ka yi haƙuri ka je ka nemi wani aiki.
Hajiya, dan Allah a taimaka a sa baki.
Zagin ka yi ko?
To, ba zan ce ya zage ni ba, kaka ba shi da laifi, kawai dai ya mun faɗa ne.
Na tabbatar zagin ka yi. Wallahi wannan yaron na rasa yadda zan yi.
A'a, haba! An taɓa yin haka? Ajiye shi ya yi sama da minti 10. Yana ta matsa ham. Yana ta matsa ham. Salihu ya kwanta sai sheka bacci zai ke. Kin kuma san halin kaka da baƙar zuciya kamar damusa.
Haba Alhaji, ko ma barin sa yayi ya kwana ai bai kamata ya zagi dattijo kamar wannan ba. Ka gani? Wannan kuma ba shine karansa na farko ba. Ya sha rena mutane tun iya ƙaramin sa.
Haji, yanzu nan ka faɗa da bakinka. Lokacin da nake da ƙuruciyata sai inda ƙarfina ya ƙare akan wannan aikin. Dan Allah kar a raba ni da aikin nan kawai saboda ƙarfina ya ƙare.
Kin ji shashasha ko? To ai shi sanya aka ce ka nemi kuɗi tun kana da ƙananan shekarunka. Kana da ƙarfinka ka tsaya ka nemi kuɗi. In shekaru suka zo maka ba za ka iya abin da kai da ba. To in baka sani ba shashasha, ko a aikin gwamnati akwai lokacin da ake ritaya. Kai kenan sai ka dawwama akan abu ɗaya ka dinga samu ke ka dinga yi kenan.
Dan Allah Alhaji karfa min asiri. Aikin nan da shi nake ciyar da kaina, da shi nake tafiya da gidana, da shi nake biyan kuɗin makarantar ƴata. Dan Allah ka rufa min asiri. Kar ka raba ni da aikin nan Alhaji dan Allah.
Au, wai kai nan har kana da wata ƴa da take karatu? Eh?
Eh,
To menene amfanin karatun ƴar talaka? Me amfanin sa? Ai rashin lissafi kenan. Wai kai baka gani ne ƴaƴan masu kuɗi da suka yi karatu ta ya suka ƙare, balanta ne ƴar talaka. Yanzu shine kai dan hauka dan abin da ake biyan ka a nan, maimakon ka zauna ka cika a cikin ka, ka samu ƙarfin da zaka zo kai mana aiki, shine sai kwashi kuɗin wai kai kaje kana biyan wata yarka kuɗin makaranta ta yi mai da shi. Shekarun ta nawa?
Shekara ta 20.
Ta yi aure? Ta yi aure kawai.
Kaga, je ka abinka, ba wanda ya isa ya hana ka aiki a gidan nan.
In ji wa? Me haka? Me haka? Kai, fice min daga gida. Ka fice min daga gida ce maka. Kai je kana kore ka. Fita na kore ka. Jinan, zan maka taimako ɗaya.
To.
Idan kana da ɗa namiji wanda ke da ƙarfi da zai iya buɗe gate ɗin nan, ka kawo shi in ɗauke shi aiki. Wannan shine taimakon da zan maka, shi ma dan surutun ku na talaka zuwa za a yi ta cewa ban da imani. Zan iya maka wannan taimakon. Shine kaɗai. Ka ji na gama. Ka kai shiru ina jin ka bakan abin nan ba.
Sai wannan mutumin na gidan Tudun Wada. Kullum ka san shi shine ƙarshen biya. In aka zo aka ce za a karɓu sai ina abu uwa shi ya fi kowa rashin kuɗi ko talauci, ga gidansa babba da iyalan shi da yawa.
Yaki. Wannan kwai matsiyaci. Ni wani irin abu wai shi ya gina min gidan ne?
Kwaya abin da za a yi tunda dai shi ya fi kowa talauci matsolo ne shi. Kwai mu je mu fitar da shi a samu wanda zai biya kuɗi mu ba shi gidan kwai.
Kakana, ka san yadda za a yi? Ɗauko mota mu je gidan da kaina ne.
A na za ka ai wannan aiki Kaduna ne, ka bar ni in ji.
Ai kakana, ni fa idan mutum ya nemi in nuna min rainin wayo akan kuɗi, ka nemi ka nuna min ban san kuɗi ba ko ban san ciwon kuɗi na ba, na fi so in zo mi garan da garan da kai nuna maka nisan da na nemi kuɗin, wataƙila kai kana can kana bacci. Ɗauko min mota kakana mu tafi. Ɗauko mota mu tafi.
To, mu je. Gidan biredi ma ya kamata mai a unguwar.
Allah ko?
Mu rushe shi.
Yau in ka ce ma ni Allah ɗin ma gidan burkutu ka ce mu buɗe, in dai zai kawo kuɗi.
Eh.
Umma, har yanzu baba bai dawo ba, to ko lafiya?
Binti kenan. Ni ma kaina tun ɗazu tunanin da nake yi. Amma ina kyauta zaton cewa ko wanda zai karɓe shi aikin ne bai zo da wuri ba.
To, in ya zo ki gaishe shi ki ce masa yau zan zana jarabawa ta ta ƙarshe.
Ai ya sani, sai dai in sake maimaita masa zan gaya masa.
To Umma.
Ku kuma fa kun tsaya kun yi wani charkwai charkwai da ku, hanyar ku ɗaya ne da ba za ku kama hanya ku tafi ba?
Umma, kuɗin adaidaita.
Ai babu kuɗin a daidaita yau, sai dai ku yi ta daidaita kafafuwanku ku yi ta tafiya. Kun ji ko domin canji bai rage yau a gidan nan ba.
Umma, a ƙafa za mu tafi?
Ilimin ne bai dame ku ba, da ilimin ya dame ku da kun tafi. Ni har na gama makarantar primary school ban taɓa tambayan kuɗin adaidaita sahu ba.
Ai wargi ma waje yake samu, kar ku tafi mana.
Ku sauri mana, ku fito da komai tunda ba shi sai mun gidan ba. Ku fito da komai.
Dan girman Allah Alhaji, kai man uzuri a taimake ni a bani sati guda, wallahi zan biya.
Yayi wannan jinkirin shi ya shagwaba ka. Shi ya kai kake neman mun kuɗin? Ka fito da komai wallahi ba zan ƙara daga maka ba Allah ka.
Wallahi ba ni da ko sisi wannan yaran.
Kai
in ci arzikin su mana Alhaji, dan girman Allah.
Arzikin ƴaƴa aika nauyin sa yana kanka. Kana sane a ce ka ɗauki shekara wata ɗai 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 wata tara ka kasa haɗa kuɗin haya? Eh? Kaka.
Ai.
Kaka.
Ya.
An gama?
Dada, me ya rage nasa a ciki? Ai dattijo gidan biredi za mu buɗe, in mun buɗe ka zo mu ɗauke ka aiki.
Wa wannan ɗin da kake cewa ɗauke shi aiki a gidan burodi? So kake yi ana wannan yana jin zafi mutuwa zai yi. Sannan talakawa da suka sa mana idanu sai a zo a ce mun yi kisan kai, a zo ana neman diya a hannunmu.
Alhaji, dan Allah ya yi wani talaka ba ni da komai Alhaji, Allah ya maka arziki kake mana wulakanci. Alhaji zan biya.
Gama shiru. Duk cikin yan haya na ina da gidajen haya ɗai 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 gida 50 nake da shi na haya a wannan garin kaɗai, amma babu wanda ike bani wahala sai kai ga shegen taurin kai da gaddama kamar makahon jaki.
Kai dattijo, dan na cewa ne fa za a ɗauke ka aiki, kuma shine aka kace gaya a sawana magana kai ku more shi.
Kai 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 a kai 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 a wanda irin rashin hankali da jahilci ne haka.
Kai kai waye wannan, waye wannan malam yaya haka? Ya matarka ta aike ka ɗiba ruwan wanke wanke za ka zo ka saka mana baki dan dai mu ne karkatar ta kuka.
Haba Alhaji, yanzu nan ba kake cewa kana da gidaje 50, shin ba za ka tausaya wa mutum ɗaya wanda ba shi da halin biya ba? Haba Alhaji.
Bari ni in ga me zai iya yi. Kai rago ɗaukan waccan abu.
Faɗa ta ka cikawa ta mu.
Kai.
Eh?
Ana mu za ka yi ko kuma me za ka yi da kake wani?
Eh, a kawai ni shawara na zo bayarwa, bai kamata in bari a kisan kai ba.
Shawara cuta ce, mu za ka ba. Me ka haka nan gurin? Munafunci ko me? Yi nan.
A'a.
Ware.
Maki zan ɗibi ruwa ne a can.
Nan za ka yi to.
Eh, we.
Ba za ka yi nan ɗin To.
ba za ka yi?
Na fasa ma kai.
A'a, maza ka ɗibo ruwan wanke-wanke. Maza ka ɗibo mata ruwan wanke-wanke.
Kai. Da na yi tunani ma mu yi ma tausayi ko waye. In muka ƙara ganin ka a gidan nan yau ma za a rushe gidan.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.
Jibi za ka raka ni wata makarantar sakandare na mata don sun gayyace ni speech and prize giving day.
Kai kam wai duk inda aka gayyace ka sai ka je ni. Ka amsa gayyatar universities, ka amsa na colleges, ka amsa na polytechnics. Secondary school ai kamata ya ce ka tura wakili ko?
Ahmad, ai ina ga 'yan secondary school su ne ya kamata a ba su ƙwarin gwiwa saboda su ci gaba da karatunsu na jami'a. 'Yan jami'a kuwa ai su ina ganin ba sa buƙatar motivation.
Gaskiya ne, haka ne. Yaushe ne?
Ƙarfe 10 na safe.
Ba damuwa, Allah kai mu.
Amin. Me yake faruwa a can?
Eh to gaskiya kamar ba lafiya ba. Da inda lafiya ne jama'a ba za su taru kamar haka ba.
Gidan sarauta.
Haba, bai kamata a ce kun manta momentum ba. Tun muna SS1 fa muka yi shi.
Malama, kawai in za ki tuna mana, ki tuna mana. Kin san dai kowa da capacity na memorinsa. Wani 10 gig, wani kuma 5.
A taƙaice dai shi ake kira da mass of the motion.
To kuma velocity ɗin kuma fa?
Ba zan faɗa ba.
Kai, me kuke yi a nan ne? Ba ku ji an kaɗa ƙararrawar aji ba? You're supposed to be in your classes. Go back.
Kai, go to your class.
Wai me yake faruwa a nan ne?
Allah ya taya ma. Wallahi Allah ya taya ma, wani talakanka ne a nan da Allah bai hore mai abin da zai biya haya ba. Suka zauna a nan banda zubar mai da mutunci ba abin da suke, ƙarshe ma har neman hallaka shi suke.
Shi baka ga irin zuban mana da mutuncin da ya yi ba, ya ƙi biya na kuɗin haya? A'a. Ai ba shi ne mun kuɗin ba.
Jazuli, je ka zo da shi. Su waye?
Ka abin nan haya ce bai biya ba.
Gashi nan dattijo ne. Dattijo ne gashi nan, je je.
Haya ce bai biya ni ba. Ni kuma na kore shi a gidana ne. Ni na nemi kuɗi na fa.
Hattara da kalami daidai.
Yarima,
Kuma shikenan ban da kuɗin ma dukiyar ma tawa taku ce?
Za ku iya sayar da gidan?
Ba na sayarwa ba ne, ba wanda zai sayo gida ai nawa ne. Ko an fara ƙwace ne?
Shigo nan.
Sannu baba, tashi tashi.
Eh, za mu iya sayarwa, na sayarwa ne.
Nawa za ku siyar?
Ni ba da ni za a yi ciniki ba, da ɗana za a yi ciniki. Ga magadina nan.
Nawa ne kuɗin gidan naku?
Ya gidan kuke so ku da fili?
Haɗa har da fili.
Miliyan 20.
Eh?
Dar.
Wannan gidan?
Miliyan 20 ɗin ta yi muku?
Eh, ta yi.
To shikenan. Abdul, ka tura musu miliyan 20.
Ina roma.
Baba tashi.
A saurin abin nan sai mun eh, sai transfer ta shigo.
Sai taransa ba ta shigo. 0024. Eh, 2424 wata tufan ƙarshe. Baka da bank.
Allah taimake ka, na gode, Allah saka da alkhairi. Allah sa gama lafiya.
Allah ya ƙara arziki.
Na gode wa Allah, alhamdulillah.
Allah ya ƙara arziki. Alhamdulillah baba.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.
Wallahi in gaya maka kakana, ka kiyayi kanka, talaka da kake ji da gani. Wallahi ba ƙaramin mugun mutum ba. Shi fa talaka da kake ji da gani. Wallahi ka ji na gaya maka. Talaka ba ƙaramin mugun mutum ba. Shi fa talaka a rayuwarsa baya ƙaunar iga mai kuɗi. Da zarar talaka ya ga mai kuɗi sai jiransa ya ɓaci. Ka ji ya yi tsaki. Haka kana wucewa da mota. Kawai ji zai inda ka san wani abu asmashi aka sa aka soke shi a zuciya. Sai ƙananan maganganu a dinga soka maka. Gaba ɗaya talaka fa bai maka fatan alkhairi. In kana da kuɗi talaka wallahi fata yake ga wata musifa ta faɗo maka. Saboda haka kai ne yaro yanzu kake tasowa. Kullum ina maka darasin nan akan talaka. Ya kamata ka sani talaka mugu ne. Talaka da kake ji da gani kar ka sake ka buɗa masa wata kafa. Ko ƙaƙa take wata kafa da zai sha iska. Ka taka shi ka murje shi. Wallahi ba shi da abin da zai yi. Ai ba kai ba ne. Allah ne ya ɗora ka a kansa. In yana da wani fushi da Allah shi zai fushi. Ai ba kai zai fushi ba. Ka gane? Kar ka ba su kafa. Allah ka ji na gaya maka. In ba ka wallahi sai su maka wulakanci.
Dare kenan.
Yawwa.
Ai iya ilimin su da nake da shi, ai talaka mugu ne. Musamman wanda bai yarda da cewa mai duka ne yake raba arziki da talauci ba.
Oh.
Gani suke iwa mu muke ba su talauci, mu muke ba kan mu arziki, kuma arziki na mai duka ne.
Ka gani?
Yayi Fir'auna ma ya wuce Ƙaruna da sun yi sarafi sun Sun juya sun duka. Lokacinmu ne kai baka ankara da wayannan gulaman na jewa ba.
To shi dital eh.
Haushinmu suke ji fa. Na tabbata a zuciyarsu ko su ne ma na ciki. Kuma yau da a ce da mai tikitin wuta da aljanna. Wallahi na wuta za su ba mu a wutan ma first class.
Na gani matsiya.
Shi sosai ma banda suna gani na ina da marmar na ga wani hararar ka yake.
Na gani matsiyata. Zo kai, zo kai, ka fama. Kana ji? Kakana, kakana, ka san yadda kake burge ni?
Ya, ya.
Billahi lazi ko babu kuɗi. In bakka da su garan da garan ba za su tsinci komai a kanka ba.
Sun isa ba, sun isa ka da ana goga ma.
Eh.
Na cike fan zan shiga boxing zan shiga Mike Tyson.
Kakar.
Shi sa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Bintu, har kin dawo?
Baba, lafiya kuwa na ganku a haka?
Ba komi.
Umma, ɗan gidan Alhajin nan ne ko?
Shi ne Bintu. Ai wannan yaron ba zai gama da duniya lafiya ba. Tun yana ɗan ƙaraminsa yake wulaƙanta malam. Kuma iyayensa suna kallonsa babu wanda yake kwaɓarsa.
Kar ki ce haka. Matar baban shi tana iya bakin ƙoƙarinta, kawai dai mahaifinsa ne da abin da ya daidai ne a gurinsa.
Baba, wallahi baka san yadda nake ji ba idan na ganka a cikin damuwa.
Bintu, ya za a yi? Ai haka rayuwa ta gada. Duk wani rayayye yana tare da damuwa. Kawai dai ni abin da ke ɗaure min kai abu ɗaya ne. Allah ya karrama ɗan adam. Amma wani bawan nashi ya kalli ɗan uwan shi ɗan adam ya mai wulaƙanci kawai saboda shi talaka ne. Ba shi da komi.
Baba, ka bar musu aikin nan mana, ka bar musu gidansu don Allah ka haƙura.
Bintu, idan na bar mishi gidansu ya zami? Ya zami? Da me za mu ci abinci? Da ya zan riƙa biya miki kuɗin makaranta?
Ni fa na riga na gama secondary school, jibi ma za a yi mana bikin fita.
Bintu kenan. Bintu, ni a wajena a yanzu kika fara karatu. Irin wannan ilimi da hazaƙa da kike da shi, ai ba za a bar shi haka kawai ba. Dole ki yi digiri. Insha Allah zan iya jure duk wani wulaƙanci. In dai har za ki samu ki kammala karatunki. Ko da ta kama a ɗauki ice a dake ni, Bintu, zan yi haƙuri. Ki da ki karatunki.
Gaskiya.
Ba zan taɓa yafe ma kaina ba, in har sai an wulaƙanta ka tukunna za ka biya min kuɗin makaranta, wallahi na yafe yin karatu.
Idan kin yafe, al'umma ba za ta yafe miki ba, Bintu. Al'umma da za ki dawo ki taimaka ba za su yafe miki ba. Kin ga, Bintu, yanzu ba ni labarin makaranta. Kin san wani lokaci in kika dawo kina gaya mun wani ya miki addu'a alkhairi, wani lokacin kuma kin yi wani abu na hazaƙa ko bajinta an yaba miki, shi za ki bani labari. Kin ji? Ki daina wannan kuka.
Jibi za a yi taron fitanmu daga makaranta kuma za a raba kyaututtuka da duk wanda ya ƙoƙari a cikinmu.
A'a, ashe za mu sha kyauta kenan.
Insha Allah.
Ko?
Allah ya sa baba. Yawa, baba, an gayyaci ɗan sarkin nan Yarima ma kuma an ce da shi shine babban baƙo a wurin. Amma kai ma za ka zo ko?
To shi kenan, tunda kin ce Yarima zai zo, ni ma zan zo.
To baba.
Assalamu alaikum Hajiya. Eh? To, na gode, na gode.
Bari in tashi in je wajen aiki. Hajiya ta ce Alhaji ta shawo kansa ya yarda.
Alhamdulillah malam. Alhamdulillah.
Ah, bari in tashi.
Ka ba a hankali malam. Ka yi hankali alhamdulillah. Allah kenan. Allah ya tsare.
Dama ina da ɗan canji.
To Allah ya kiyaye. A dawo lafiya. Allah ya ba da sa.
Allah ya sa.
Allah ya tsare.
Amin wa alaikum salam Habiba. Da Allah ki duba min magani na a gida, ina jin na manta shi. Gashi kuma ba zan iya barin wajen aikin ba.
Eh. Ah. Wallahi ka gan shi inda ka zauna a nan ka tashi ka bar shi.
Da Allah ki ba ko da Bintu ne ta kawo min, saboda wallahi jikin nawa ne ba na jin daɗi.
To shi kenan, Bintu za ta kawo maka. Ai da yake gidan kaga ba nisa.
To.
Bintu?
Na Umma.
Tashi maza ki je ki ɗauko hijabinki, ki zo ki kai wa malam wannan maganin nasa.
To Umma.
Kin san hawan jininsa sai da shan magani. Ki kai masa gidan Alhaji Mai Dala ko?
Haka ne.
Anti Bintu, ni ma zan raka ki.
To in kin raka ni waye zai ƙarasa wannan aikin? Da ki zo ki ƙarasa.
Maza ɗauko ki zo ki tafi. A nan ya bar shi.
Tashi.
Yawwa Bintu. Shiga cikin ɗakin nan. Ki ɗauko min ruwa a cikin roba.
To baba. To baba, Allah ya ƙara sauƙi.
Amin Bintu.
Ta zarce ta zama ƙauna, lamba ɗaya ke ce, tunda komai kin sace, waye zai ce, ba ke ba ni ma in ce, soyayya ce, ta sa na yi wannan zance.
Baba, in ba za ka iya ba ka bari in je in buɗe masa.
A karki da Bintu, biki san yadda ake yi ba, bari in je.
To.
Wannan mutumin ya maimaita kenan.
Sannu baba. Baka dai ji ciwo ba ko? Sannu. To ko in je in rufe, bari in je in buɗe maka kawai baba.
Magajin magana ko? Jiya baya ta ban yi ma ba. Ka daina bari in daɗe ina ta yin wani baka zo ka buɗe ba.
Ka yi haƙuri. Wallahi cikina ne ba na jin daɗi. Yanzu ma na sha magani.
Da ba ka jin daɗi ya kamata ka ji daɗi. Shekaru sun ja, za a biya ka kuɗin da aikin da ka yi, ka je ka huta tun da ka gaji.
Kai haƙuri, wallahi zan iya. Zan iya wallahi.
Wadan su 10 kullum sai ka ce min za ka iya, na ce za a biya ka kuɗin aikin ka ka je ka huta.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da dar Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Mahabu, ya aka yi ne?
Halar Umar, me kake ne haka na ka dukufa?
Wallahi ina ta ƙoƙarin zaɓen kaya ne, na ma rasa wanda zan zaɓa.
To fa, kaya daga wani kamfani?
Bi Mai Shadda Textile Company.
Yawwa, dama akwai abin da nake so na faɗa maka. Wai ko ka san wannan kamfanin na Bi Mai Shadda Textile Company suna shirya wata garaɓasa mai suna Special Wawa?
Special Wawa kuma?
Ƙwarai kuwa, Special Wawa. Special Wawa wata garaɓasa ce wanda kamfanin Bi Mai Shadda Textile suke fitowa da ita duk ƙarshen shekara domin rage kwastomomin su raɗaɗi da kuma rage musu farashin kayayyaki.
Yaushe za su fara wannan garaɓasa?
Za su fara wannan garaɓasa ne daga 1 ga watan Disamba har zuwa ƙarshen wata, sannan a kullum daga ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 10 na dare.
A ina ne suke wannan garaɓasa?
Wanda ba kuke nema. A Bashir Mai Shadda Textile a nan ne za ku ishe dukan dama. Bashir Mai Shadda Textile a nan.
Siyan kaya a kamfanin Bi Mai Shadda Textile Company shine zaɓin ku da ku da iyalinku domin jin daɗin ku, Malam Umaru. Eh!
Special
Wawa.
Wai wane ne don nan ne? Na ji ana ta don don a gari. Ni fa ban san wane ne don nan ba fa.
Kana Kano baka san waye don ba?
Ban san waye don ba.
Ƙawata, kin ga wani gaye kuwa? Ga kyau ga kuɗi. Jiji da kai.
You get blinded by abin duniya da duk kyautatawa da zaka musu ba za su taɓa ganewa ba.
Well, kamar yadda ka sani, ka san Hausawa suna cewa idan hasken rana ya fito, tafin hannu baya iya kulle shi.
Kai, ni?
An kaka ne ya zuga. Na je Czechoslovakia.
Ina ga lokaci yayi da za mu yi sabbin abokai.
Abdul, ba ƙarya, ka ci banza, Abdul.
Who are you?
Hi, Don.
What happens when rejection influences tension, confusion, aggression, and impression that leads to conjugal temptation? Gidan Yawa.
Kar fa ka ce kai ma kana ɗaya daga cikin mazan nan masu tsoron mata.
Ba tsoron mata nake ba.
Zan iya rasa kowa in jure, amma Jidda ba zan iya rasa ki in jure ba.
Yaya, me yasa to ba za ka samu Abba ka faɗa masa cewa kana sona ba?
Zuciyar Jidda bata amince da ni bane.
Jidda mutuniyar kirki ce.
Dan ina makauniya kana ganin ba zan san ko kuka kake ko ba kuka kake yi ba?
Ki daina kiran kanki da makauniya.
Ka bani kawai in kira kaina makauniya.
The only yardstick used in measuring the prosperity of a large family is not by the presence of a wealthy millionaire in the family, but by the absence of poverty in the family. Temple Films Productions storms in with an unusual Gidan Yawa.
Ko me kake buƙata daga gurina ina yi maka, to menene matsalarka?
Babban matsala ta ita ce mijin ke sake ki ne in aure ki.
Ban auren mashi da ita dan ya ta kamun ya ba. Ta dawo gida, ina da wurin zama, ina da ɗakuna falala.
Ai dan uwana ne, kuma zumuncin nace ba dole ba ne, na fasa. Ba na yi.
Ni kuke zargi da fasikanci?
Babu tabbas.
Aljanna ki tana ƙarƙashin ƙafata.
To idan kai ne mai aljannan da wutan, sai ka zaɓi ɗaya ka saka ni a ciki.
Tabbas Faisal baya cikin zuciyata.
Duk abin da ya biyo baya zaki kuka da kanki.
Gidan Yawa.
Wallahi in na sake ganin ka ka zo zance wurin babarmu.
Alaƙar da ke tsakanin ni da mahaifiyarka ba wani abu ba ne.
Ba wata alfarma da talaka zai iya mai kuɗi.
Wallahi yayi, idan Abba ya bari ya aure ta, mu kanmu mun shiga uku. Domin sai ta shafa mana wannan tsinanan talaucin da ta gada a gurin ubanta.
Yaya gafara cin rufa mutane baki, munafuka banza, munafukan hofi.
Fidi, ba fa ita miki wannan laifin ba fa.
Ba ita ta mun laifi ba ko?
Dole ne in kashe shi, domin idan ban kashe shi ba, asirina zai tono. Idan kuma na bar shi a raye, shi ma asirina zai tono.
Director Nasiru Alkoki. Gidan Yawa.
Shiri ne mai dogon zango da zai riƙa zuwa muku a tashar Gidan Yawa TV da ke kan YouTube channel tun daga ranar 20 ga watan 11 na shekara ta 2023. Kawai ku yi subscribing Gidan Yawa TV.
Rabu Master.
Eddie Music Studio.